Mai suna Adamu Alasan, wanda ke zaune a unguwar, ko in ce a ƙauyen Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. A ranar 23 ga watan da ya wuce na Maris na shekara ta 2023 da muke ciki, da misalin ƙarfe 1 na dare, ya silale ya shiga gidan wani bawan Allah wanda ake kira Adamu Alasan, ya sace mishi yaro ɗan shekara 3. Ya ajiye takarda da nambar waya cewa wannan yaro an sace shi, an yi garkuwa da shi, kuma idan iyayen suna so a dawo musu da wannan yaro, sai sun biya naira 800,000. Lokacin da baban yaron nan gari ya waye suka ga wannan takarda, sun kirawo shi, sun fara ciniki da shi, inda kuma aka tura masa kuɗi naira 150,000. To ya ɗauki yaro kamar yadda yake faɗa, ka zo mana, ya kai shi a cikin daji inda ya ajiye shi. Bayan kaman kwana 3, kamar yadda ya faɗa, ya ce ya ga yaron kaman ba shi da lafiya, tunda cikin daji ne, watakila sauro da sauransu sun ciccije shi. Daga baya ya ɗauki yaron nan da ransa, ya tafi gindin kogi inda ya haƙa rami ya binne shi da ransa. To lokacin da baban yaron nan ya kawo mana rahoto, muka fara gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara aka kama shi. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, zai yi muku bayani. Ya sunanka? Abubakar. Ka buɗe bakinka.
Sunana Abubakar Abdulaziz.
Abubakar Abdulaziz. Shekara ka nawa?
30.
Kai mutumin ina ne?
Sabuwar Santa.
A ina kenan?
Musawa Local Government.
To me ya faru ga ka an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Eh, an same ni da laifin na ɗauko ƙaramin yaro ɗan shekara 3, na kidnapping ɗin shi. Bayan haka.
Ka yi ɗin?
Eh, na yi.
Ya kai kai?
Ɗauko shi ne cikin dare yana bacci.
A ina ka je?
A gidansu.
Ina ne? Wani gari?
Bacirawa.
To ka ɗauke shi?
Eh.
Ka kai shi ina?
Na kai shi daji na ajiye. Bayan kwana 3 na ga bai lafiya, sai na kashe shi, na haƙa rami na kashe shi.
To dama su iyayen ka san su ne?
A'a, ban san su ba.
To ya aka yi har suka tura maka kuɗi naira 150,000?
Eh, zuwa suka yi suka same ni a
Ka ajiye musu wata takarda ne ko me?
Eh, na ajiye musu takarda.
Cewa me?
Cewa in suna son yaron a raye su kawo kuɗi.
Nawa?
800,000.
Aha.
Eh, za a dawo da shi.
To sai aka yaya?
Eh, da zuwan 800 ɗin bai da suka ban naira 150,000.
Eh, a akawun suka tura ma?
A'a.
Wurin me?
Kaiwa suka a daji suka ajiye.
Suka ajiye, ka je ka ɗauka. Kai ka gaya musu cewa su kai wuri kaza?
Eh.
Suka je suka kai maka?
Eh, sun ɗauka.
To sai daga nan sai aka yaya?
Daga bayan na ɗauki kuɗin shine kuma sai na kashe yaron.
To me yasa ka kashe shi?
Saboda ba na so ne asiri na ya tonu.
To yaro ɗan
Ka ce ba su san ka ba, ba ka san su ba. To dan me asiri kake tunanin asirin ka zai tonu?
To wannan dai abu.
Yaro ɗan shekara 3 ai bai san ka ba, ba zai iya gane ka ba. Ta yaya za a yi asirin ka ya tono? Ka dai faɗa mana me yasa ka kashe shi?
Kawai na dai kashe shi ne haka nan bisa raɗin kaina shi.
Kashe shi kai ko kuma binne shi kai da ransa?
Binne shi ne.
Da ran shi?
Eh, amma lokacin da ya bai lafiya.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da ka aikata?
Na yi nadama kan wannan abu da na aikata, kuma ina neman sassauci akan laifin da na aikata.
Kai musulmi ne ko baka da addini?
Musulmi ne ni.
Ka san hukuncin kisa a musulunci?
Eh, na sani.
A wata mai alfarma irin wannan kuma? To me yasa ka aikata?
Wannan kuskure ne da ƙaddara.
Me za ka yi da kuɗin?
Amfani da su na kashe su kawai.
Waccan 150 ɗin me kai da ita?
Kashewa na kawai.
Me ka saya? Ka gaya wa 'yan sanda?
A'a, ban gaya musu.
Me ka siya?
Ina da iyali, na sayi kayan abinci ne kawai na je na ci.
Iyalinka, kana da mata?
Eh.
‘Ya'yanka nawa?
Ɗaya.
Yanzu ɗanka idan wani ya yi masa haka za ka ji daɗi?
A'a.
At the risk of repeating what you might have asked, I want to know his occupation, then whether he's married or not, then the number of children.
Yes, he answered. Aikin me kake yi?
How many children?
He has one.
Boy or
Aikin me kake yi?
Ina sai da kayan drinks ne.
A ina?
A Hadejia.
A Hadejia.
Kana cikin wata ƙungiyar asiri ne da kuke irin wannan abubuwan?
A'a.
Is there any relationship between him and the father of the victim?
No, he said he doesn't even know him. It's all right, thank you.